الله الرحمن الرحيم. ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة، ولكن كره الله بعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين. لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين. لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون. ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني، ألا في الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم من المتربصين. ولا تنفقوا طوعا أو كرها لن يتقبل منكم إنكم كنتم قوما فاسقين.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم الأربعاء 13 ga watan Ramadan, hijira ta 1441, ya dace da 6 ga watan 5 shekara ta 2020.
Muna cikin tafsirin suratul Hajji, kuma za mu karanta ayoyi biyu ne a wannan suran a yau insha Allah, aya ta 25 da kuma aya ta 26. Waɗannan ayoyi suna ɗauke da bayani mai tsawo game da falalar garin Makka. Makka tana da falala. Wato malaman hadisi, haka nan masana tarihi da ma malaman tafsiri, kamar yadda zuwa a littafin Ahkamul Qur'an na Ibn al-Arabi, a juz'i na 3 shafi na 275. Hakanan kuma yana Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, mujallad na 3 shafi na 255. A shekara ta 6 daga hijiran manzon Allah, wato bayan annabi ya koma garin Madina daga Makka, ya samu shekara 6, a watan Zulqa'ida sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya zai tafi umra, zai je Makka ya yi umra daga Madina. Kuma yana tare da sahabbansa waɗanda sun kai mutum 400,000, wanda yanda ta yazo ta riwayar Jabir, sahabbai da suke tare da shi za su kai mutum 400,000. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho kusa da Makka, ya isa wani wuri da ake kiransa Al-Hudaybiya. Tsakaninsa da Makka kilomita 40 ne. Kaga an kusa ga wanda ya san nisan da ke tsakanin Madina da Makka, tafiya ce mai tsawon gaske. Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam abinda ya rage ya shiga Makka kilomita 40 ne. Sai kafiran Makka suka hana shi shiga. Saddahul mushrikuna an dukhulil baiti, ba su yadda ya karaso Makka yayi umra ba, mana uhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi iya ƙoƙari su ƙyale shi ya shiga Makka yayi umra, sun ki. Sai da manzon Allah ya samu kwanaki 19 zuwa 20 a wannan gurin, ana ta kai kawo tsakaninsa da mutanen Makka akan yadda za a kulla sulhu, yadda za su ƙyale shi ya shiga ya sauke wannan umra. Abu da ya gagara, saboda aka faƙa ba umratahu fi makanihi. A wannan gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya katse umra din, ya soke hadayarsa, ya yi aski, ya yi umarni ga sahabbai su yi aski. Wa raja'a ila Madina, daga nan ya koma Madina, yana tare da matarsa Ummu Salama, Allah ya kara mata yarda. Waɗannan bayanai ne da sun zo cikin hadisai masu yawa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka duba dai tafiyar da manzon Allah ya taho Makka, iyakar abin da yake tsakaninsa da Makka kilomita 40, mutanen nan sun hana shi shiga garin Makka. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam haka nan ya juya ya koma Madina, sai dai samu kwana kusan 20. To fa shine Allah ya saukar da wannan aya ta 25 ta suratul Hajj. Me Allah maɗaukaki yake?
Innal ladhina kafaru wa yasudduna an sabilillahi wal masjidil haram alladhi ja'alnahu lin-nas wal masjidil haram alladhi ja'alnahu lin-nas sawa'un al-'akif fihi wal bad ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم.
Innal ladina kafaru, lalle waɗanda suka kafirce, wa yasudduna an sabilillah, kuma suna taushe mutane, suna hana su, suna kange mutane, suna wato tsarewa kada mutane su bi hanyar Allah, suna hana wasu su bi hanyar Allah. Wal masjidil haram, kuma suna hana wasu isowa ga masallaci mai alfarma, shine masallacin Ka'aba. Sun hana a shiga addinin Allah, Sun hana a iso masallacin Allah. Shi kuwa masallacin nan mai alfarma, masallacin Ka'aba, allazi ja'alnahu lin-nasi sawa'an, mun sanya yancinsa ga mutane madaidaici. Al'akifu fihi wal bad, mazaunin Makka da wanda ke nesa da Makka hakkin su guda ne. Wato ita Makka tana daidai ga mazauninta da ma bako. Saboda haka ba a cewa akwai bako a garin Makka matuƙar kai musulmi ne. Allah ya riga ya sanya kana da yanci a wannan garin, da kai da mazaunin Makka yancin ku guda ne. Ja'alnahu lin-nasi sawa'an, dukkan mutane mun sanya Makka ta zama wato hakki ne madaidaiciya tsakanin su, al'akifu fihi wal bad. To sai gashi kafirai yamna'una an-nasa an al-wusul ila al-masjid al-haram, suna hana mutane su iso masallacin Ka'aba. Wa qad ja'alahu Allahu shar'an sawa'an la farqa fihi bayna al-muqim fihi wan na'i an. Babu bambanci tsakanin mazaunin Makka da na nesa wanda ya taho daga wata ƙasa, ba bambanci tsakaninsu. To dan menene mutanen Makka za su hana wasu su shigo? Sai Allah maɗaukaki ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin, kuma wanda yake nufin barna a garin Makka da kuma zalunci, nuziku min azabin alim, za mu dandana masa wato daga wata azaba mai raɗaɗi. Wannan ayar kamar yadda muka ce tana ɗauke da bayanai masu yawa, illa dai za mu taɓa gwargwadon abin da ya samu insha Allah. Abu na farko da ayar take mana ishara a kai, in ka dubi ayar da kyau, Allah yana magana game da kafirai waɗanda suka hana mutane su bi addininsa, kuma suka yi hana mutane isowa Ka'aba su bauta ma Allah. Shine sai Allah ya ce ja'alnahu lin-nasi sawa'an al'akifu fihi wal bad. Wannan wato bayani ne wanda yake da muhimmancin gaske. Ja'alnahu lin-nasi sawa'an, mun sanya Makka ga mutane wato hakkinta daidai ne. Al'akifu fihi wal bad, mazaunin Makka da bako da na nesa suna da yanci a garin Makka, yancin iri ɗaya. Wannan ita ce fassarar Abdullah bin Abbas. Al'akifu fihi ya'ni ahluhu, wal badi man ya'tihi min ardin ukhra. Idan aka ce al'akifu fihi, wanda ke zama a cikin Makka, kaga mazaunin Makka kenan. Amma albadu fa man ya'tihi min ardin ukhra, wanda ya bar wata ƙasa ya zo garin Makka, shi ake kira albadu. Abdullah bin Abbas ya ce wa ahluhu ya'ni fil manzili sawa'un, da bako da ya taho garin Makka da asalin mazaunin Makka, Allah ya ce ‘yancin su guda ne. Kaga wannan magana ce ta Allah a cikin Alƙur'ani. Wato wannan hikima ce ta Allah, saboda Makka wuri ne na bautan Allah, kuma duk ɗan adam yana buƙatar wannan bautan. Saboda haka ba a yadda a samu wani ɗan ƙasa wanda yake da iko akan wani baƙo bala. Kowa hakkinsa ɗaya ne, shine abin da Allah ya faɗa. To amma hakika wannan kalmar da Allah ya faɗa a nan ta samu saɓanin fahimta wajen magabata. In ka dubi tarihin yadda salaf suka fahimci wannan magana, a taƙaice abin da Muhammadu Aminu Shankiti yake faɗa a littafin tafsirin Adwa'ul Bayan, wanda shine bayani takaitacce wanda ke gamsarwa. Yace yana mujallal nabi shafi na 67, ya ce fa'alam anna al-ulama'a ikhtalafu fi riba'i Makka. Magabata sun samu sabanin fahimta game da wannan aya, saboda abin da Allah ya nuna dai a nan, Makka gaba ɗaya ta kowa ce. To idan ko Makka ta kowa ce, ina hukuncin sayar da garin Makka, ƙasar Makka, mutum ya mallaki wani gida ya gina ya sayar, ina hukuncinsa? Tun daga abin da Allah ya faɗa, ja'alnahu lin-nasi sawa'an, mun sanya garin Makka ‘yancinsa, hakkinsa yana daidai ne ga mutane gaba ɗaya. Kaga Allah ya ce lin-nasi, to shi ya nuna mutum yana da damar ya mallaki gida a Makka ko a'a? Hal yajuzu tamallukuha wa bai'uha wa ijaruha? Shin wa ijaruha daidai ne mutum ya mallaki gida a Makka?
Daidai ne mutum ya yi cinikin gida a Makka? Daidai ne mutum ya gina gida ya ba da haya? Saboda wannan kalmar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, kuma bisa la'akari da yanda ma salaf suka fahimci ayan da kuma yanda suka yi rayuwarsu. Sai ya ce to idan ka dubi bayanai na malamai zaka samu fahimta ta kasu kashi uku. Na ɗaya, ba shakka akwai malaman da suke cewa gaba ɗaya haramun ne cinikin ƙasar Makka saboda wannan aya. Ayin ka dubi ayan nan gaba ɗaya kamar tana nuna ƙasar Makka ta kowa ce. Ja'alnahu sawa'an linnasi, Allah ya sanya Makka ta zama hakkinta daidai ne ga duk mutane, ba bambanci tsakanin mazauni da bako. Wanda ita ce fahimtar al-Imam Abu Hanifa. Al-Imam Hanafi yana cewa la yajuzu shay'un min zalika, haramun ne ka mallaki gida a Makka, bare har ma kai cinikinsa. Kuma ba shi kadai ba ne, akwai fahimtar tabi'ai da yawa, kamar misali Al-Hasan al-Basri, al-Imam Mujahid, Ata bin Abi Rabah, al-Imam Tawus. Sannan in ka dawo ga salaf akwai Ishaq bin Rahawayh, al-Imam Thawri, al-Imam al-Auza'i da sauransu, duk suna da wannan fahimta. Saboda zahirin ayan nan ta nuna cewar ba ka da ikon ka mallaki Makka, wani abu a Makka. Makka ta Allah ce, saboda haka ya batta daidai ga kowa, duk mutumin da ya shiga Makka garinsa ne. To shi al-Imam Abu Hanifa hanawa yake, kamar malaman nan da muka ƙirga sunayensu suna hana gaba ɗaya duk abin da ya shafi cinikayya a garin Makka game da ƙasar Makka. Al-Imam Malik shi ma yana kyamatarsa, wanda in ka dubi littafin mazhaba ta al-Imam Malik zaka gani cinikin gini a Makka makaruhi ne. Saboda wannan magana ta Allah, Allah ya ce ya sanya ƙasar Makka ta zama hakkin kowa, to ya za a yi ka je ka mallaki wani abu? So amma kuma shi al-Imam Shafi'i sai ya ce a babu laifi. Kuma dai akwai dalilai waɗanda duk malaman nan suka dogara da su. Idan mun ce za mu yi maganar dalilan, wato bayanin yana da tsawo. Illa dai a taƙaice an samu saɓani. Shi kuma a zamanin Sayyidina Umar bin Khattab yana da wannan fahimta wanda al-Imam Shafi'i ya ɗauka akan cewar ana iya mallakan gida a garin Makka. Saboda ka shi kansa Sayyidina Umar ya sayi wani gida wanda ya mai da shi fursuna a lokacin da yake shugaba. Ya taba sayan gida a Makka ya mai da shi fursuna. To kaga kuma Sayyidina Umar yana cikin khulafa'ur rashidun. Amma a hakan idan aka zo aikin hajji, to Sayyidina Umar a lokacin sa fa duk wani wanda ke da gida a Makka zai cire kyauran ƙofar gidansa. Idan kana zama a garin Makka aka ce lokacin aikin hajji yayi, to da lokacin yayi ƙofar gidanka zaka balle dan kowa zai shiga. Yanda Allah ya faɗa ɗin nan dole a bar maka haka. Zamanin Sayyidina Umar. Saboda haka kar ka yi mamaki a tsakar gidanka kaga wani ya zo yana buga tanti. Zamanin Sayyidina Umar yana buga tanti, shi nan gidan nan ne wurin da zai zauna har a gama al-mawsim. Idan an gama ibadar hajji sannan kowa ya tafi. Wato zamanin Sayyidina Umar, kamar yadda Abdullahi bin Umar da kansa ya ba da labari, dan Sayyidina Umar ya ce inna Umar kana naha an tughlaqa makkatu zaman al-hajj. Sayyidina Umar ya ba da doka idan lokacin aikin hajji yayi, ya ba da doka gaba ɗaya garin Makka kar a kulle ƙofa, kowa ya bar ƙofar sa buɗe, ƙofar gida. Ba za ka rufe ƙofar gidanka ba saboda me? Wa annan nasa kanu yanziluna minha haisu wajadu fariga. Duk inda mutane suka samu sarari sauka suke kawai. Hatta kanu yadribuna al-fasasita, yani fi jawfi dur, ya zamanto a cikin gida tsakar gidanka zaka ga wani ya zo ya buga tanti. Wannan duk bayanin Abdullahi bin Umar ne. To kaga za shi Sayyidina Umar yana ganin babu laifi a yi cinikin gidaje, babu laifi ka gina gida, amma dai in aka ce lokacin aikin hajji yayi, to Allah ya bar ƙasar Makka fa ta kowa ce, saboda haka dole ka buɗe gidanka, mutum ya zo ya zauna ya yi aikin hajjinsa, in ya gama ya tafiya shi. Saboda wannan aya. Al-Imam Ahmad bin Hanbal shine wanda ya zama to fahimtarsa yana tsaka-tsaki, yana cewa za a iya mallaka, wato kamar dai yadda Sayyidina Umar ya tabbatar, za a iya mallakan gida, za ka iya sayan gida ka gina, har ma in ka mutu za a gaje shi, kuma za ka iya gina gida ka ba da haya. To amma a ringa cinikin ƙasar wurin shine wanda bai dace ba. Wanda riwaya guda ce, Akwai riwayoyi da aka samu daga al-Imam Ahmad bin Hanbal, wata riwayar yana tare da al-Imam Abu Hanifa, wata riwayar yana tare da al-Imam Shafi'i. So amma in ka dubi gaba ɗaya masana a tarihi tun daga sahabbai zuwa ga tabi'ai da tabi'u tabi'in, zaka gane cewa akasarin malamai magabata sun kyamaci mallakar wani abu a garin Makka saboda wannan aya. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a bar Makka ƙasa ce ta kowa. Tana yiwuwa wannan dalilin da yasa kenan kaga an hukuma sai ta gina tantuna a Mina. Waɗannan tantuna da aka gina Mina, ai kaga ba mallakar kowa ba ne. Wato hikimar da aka yi kenan na ƙoƙarin kiyaye wannan aya kare zaman to an taka ta, wallahu alam. Amma dai in ka lura da tsarin haimomi da suke Mina, ba mallakan wani ba ne, hatta ita kanta hukumar ba mallakan ta ba ne. Ana ba ma ƙasashe haya, idan kun zo za a ba ku haya. Sannan kuma yanda aka yi gine-gine a gurin, zaka samu akwai ma tantuna ta alfarma. Tantunan alfarma din su kansu haya ake badawa. In ka zo ka biya bayan kwanaki, shikenan kuma ya dawo mallakar Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka yasa tsarin da aka yi wa Mina a yanzu ba tsarin cikin garin Makka ba ne. Wannan tsarin sai ya fi dacewa da abin da shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Domin da zaran an gama aikin hajji, in ka tafi Mina baka ganin kowa, ƙasa ce ta masu ibada kawai. Lokacin aikin hajji ake buɗe Mina, idan an gama kuma a rufe. Wannan shine bayani na farko. Na biyu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin, wanda yayi nufin ilhadi a garin Makka, nuzikhu min azabin alim. Allah ya ce za mu ɗanɗana masa daga wata azaba mai raɗaɗi. Wato wannan Allah ya yi alkawari, duk mutumin da ya kulla niyya zai tafi Makka ya saba ma Allah, to Allah ya yi alkawari sai ya mar azaba. Ga wannan yana cikin dalilai da suke nuna albarkan ita wannan, wato wannan ƙasa, albarkan wannan birni na Makka. A littafin Zadul Ma'ad, mujallal na 3, shafin 434, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce da Allah yake magana akan al-Masjidul Haram huna, al-muradu bihi al-haram kulluhu. Abinda ake nufi ba wai Ka'aba, ɗakin Ka'aban kaɗai ba, masallacin da yake kewaye da shi, la, ana nufin haramin Makka. Haramin Makka yana da faɗi, yafi ainihin masallacin faɗi. Saboda haka yasa mutanen Makka suka hana manzon Allah ya shigo. A inda annabi ya tsaya, Al-Hudaybiya, waje ne da harami, bai riga ya shigo haramin Makkan ba. Wato Makka tana da iyakokinta, waɗannan iyakokin su ake kira harami. To haramin gaba ɗayansa shine ake magana, ba wai ainihin masallacin Ka'aban ba. Saboda haka idan aka ce wanda ya nufin zai yi ilhadi, zai yi zalunci a harami, don idan abin da Allah ya ce al-masjidul haram, wanda ya yi nufin zai tafi ya yi ilhadi a garin Makka ake nufi, ba wai asali a jikin masallacin ba. Wanda ya zo cikin bayanin Bin Baz da ya zo a Majmu'u Fatawa, mujalla na 16, shafi na 135. Man hamma bil ilhadi fil haramil makki fa huwa mutawa'adun bil azabil alim. Duk wanda yayi yunkuri, wanda yayi niyya zai tafi Makka yayi ilhadi, to Allah yayi alkawari sai ya dandana mar azaba mai radadi. To me ake nufi da yunkurin nan? Wa man yurid fihi bi ilhadin, إن الوعيد المتعلق بالهم بالمعصية في الحرم المكي له ثلاث صور. Malamai suka ce akwai surori guda uku na yanda ake yin ilhadi a harami. Akwai sura guda uku wanda ya zo cikin bayanin Bin Baz. Kaga Allah ya alkawari duk mutumin da ya ilhadi a haramin Makka zai mar azaba. To menene ilhadi? Kace yana da sura kashi uku. Sura ta farko, an yakuna alhamu bil ma'siyati fi ayi makanin fil ardi liyaf'alaha fil haram al makki. Mutum ne zai tashi daga Najeriya da nufin zai je Makka ya saba ma Allah.
Kaga daga wata ƙasa ce yayi niyya zai je Makka ya saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. To tun kafin ya bar Najeriya din, Allah ya yi alkawari sai ya mar azaba. Wannan shi ake nufi da al-iradatul ilhadi. Inna ar-rajula la yahummu bil khati'ati bi Makka wa huwa bi ardin ukhra, wanda ya zo cikin bayanin wani tabi'i da ake kiransa Ad-Dahhak bin Muzahim. Al-Imam Ad-Dhahhak ya ce idan mutum yayi yunkurin zai saba ma Allah a garin Makka, amma ya kulla wannan niyyar tun yana wani gari, fatuktabu alaihi wa ma amilaha, za a rubuta masa wannan laifi, gashi kuma bai riga ma ya aikata ba. Saboda haka yasa Makka ta bambanta da sauran birane. Makka in kai niyyar zaka je ka saba ma Allah, tun baka ma je ba, Allah ya alƙawari sai ya maka azaba, wato sai an rubuta ma laifi. Na biyu, akwai hadisin Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud ya ce, man hamma bil ma'siyati fil harami, man hamma bil ma'siyati fil harami, duk wanda yayi yunkurin zai saba ma Allah a harami. A fahimtar Abdullah bin Mas'ud, wato ka riga ka tafi Makka din, ko dai umra ko aikin hajji, da aka je Makka sai kai sha'awar ka saba ma Allah din. Kana Makkan kai sha'awar ka saba ma Allah, walau fa'alaha kharij al-harami, amma sai ka fita bayan Makka ka saba ma Allah din, to tamfar ka saba ma Allah a cikin garin Makka ne. Wato ka kulla niyyar saban Allah a garin Makka koda baka yi laifin a Makkan ba. Kaga na farko shine bayanin al-Imam Bahak, kana wata ƙasa kai niyyar zaka je Makka ka saba ma Allah, tun baka je ƙasar Makkan ba an rubuta ma laifi. Na biyu, kana garin Makka kai niyyar zaka saba ma Allah amma ba a cikin Makka ba, saboda haka sai ka fita daga garin Makka, idan ka gama sabon sai ka dawo Makka. Baya wato niyyar da kai kana cikin garin Makka din ya wadatar, fitar ka din ma ba ta da amfani, saboda dai ka tozarta hurumi wato na Allah Tabaraka wa ta'ala. Na uku, a'zamu suwar, shine mafi girma, an yakuna al-hammu wa fi'lul ma'siya kilahuma fil haram al-makki. Ya kasance mutum sai da ya tafi Makka sannan yayi niyyar ya saba ma Allah kuma ya saba ma Allah. To wannan ya fi muni, ya fi waɗancan surori guda biyu, saboda shi wannan ya tafi aikin hajji da nufin zai bauta ma Allah, amma da aka tafi aikin hajji ko aka je umra a garin Makka din ya kulla niyyar ya saba ma Allah kuma ya saba ma Allah din, ya aikata wannan zunubi. To wannan al'amarin sa ya fi muni. To waɗannan mutane guda uku kowannen su Allah ya alƙawari sai ya ɗanɗana ma kowannen su wato azaba a dalilin kulla niyyar saban Allah a harami. Idan aka ce ilhadi ana nufin almailu anil haqqi. Idan aka ce zalunci ana nufin kullu mukhalafatin li shar'i. Mutumin da duk yayi niyyar zai saba ma Allah, zai aikata wani abu da shari'a ta hana, to wannan shi ake nufi da zalunci. Yashmalu zalika shirka wal bid'ata waz zunuba kal qatl. Saboda haka tana yiwuwa mutum yayi nufin zai je Makka yayi sata, ko zai je Makka yayi shirka, ko zai je Makka yayi saba ma Allah. Wato kowane irin laifi ilhadi ne, wanda shine abin da al-Imam Tabari ya rinjayar in ka duba tafsirinsa. Haka nan ya zo cikin littafin Adwa'ul Bayan na Muhammadu Lamini Shankiti. Yace don haka abin da shari'a ta haramta shi ake nufi, amma abin da shari'a bata haramta ba dan ka aikata shi a garin Makka ba laifi ba ne. Kamar menene shari'a bata haramta ba? Kamar mutum ya tsawatar wa iyalinsa. Kaga tsawatarwa ba zunubi ba ne, zahiri za a ga kamar zalunci ne, alhali kuma tsawatarwa ba zalunci ba ne, gyara ne. Saboda ka idan mutum ya yi ma iyalinsa tsawa dan yana harami, wannan ba laifi ba ne. Amma wanda zai tafi Makka yayi shirka da Allah, wanda zai je Makka da nufin yayi kafirci ma Allah, wanda zai je Makka da nufin yayi zina, da nufin ya kai ƙwaya, ko da nufin yayi wani abu na fasadi wanda doka ta hana, ko zai tafi ya keta hurumin mutane, hakika waɗannan da suke tafiya to suna tare da alkawarin azaba ta Allah subhanahu wataala. To wannan shi ya nuna maka cewar garin Makka ya bambanta da kowane gari da ke duniya, saboda ita wannan aya da Allah maɗaukaki ya magana akan darajar ita wannan ƙasa. To wannan shi ke nuna cewar Zunubi idan aka aikata shi a Makka yana ƙara girma. Wannan aya tana cikin dalilai da yasa malamai suke faɗin haka. Hatta Ibn Qayyim al-Jawziyya a littafin Zadul Ma'ad sai dai magana akai. Yace tunda kaga ita Makka ka kulla niyyar za ka yi zunubi a garin Makka, ka yi niyyar kana wani gari, amma Allah ya alkawarin sai ya maka azaba. Wannan ya nuna laifi a garin Makka ba ɗaya yake da laifi a wani gari ba. Wa min haza taba'ufu maqadir sayyi'ati fihi la kamiyatiha. Ba wai yawan laifin ake karawa bala girman laifin, girman zunubin ake karawa. Idan ka saba ma Allah sau ɗaya, za a rubuta ka saba ma Allah sau ɗaya, amma wani irin ɗaya? Babban ɗaya, ba ƙaramin ɗaya ba. Idan ka saba ma Allah a Najeriya, tana yiwa zunubin da aka rubuta guda, amma ƙarami ne. Amma idan ka saba ma Allah a Makka fa, zunubin da aka rubuta guda ɗaya ne, sai dai kuma ɗayan Makka da ɗayan Najeriya ba ɗaya ba ne. Shine abin da Ibn al-Qayyim yake faɗa, ya ce taba'ufu maqadir sayyi'ati fihi la kamiyatiha. Girman laifin yana bambanta, ba yawan laifin ba. Ta wajen yawan laifi wannan daidai ne, amma ta wajen girman laifin akwai bambanci. Fa inna sayyi'ata jazaoha sayyi'a, saboda idan mutum yayi laifi a ko ina yayi, idan guda ɗaya kai guda ɗaya ne. Lakin na sayyi'atun kabira jazaoha misluha. Idan mutum yayi babban laifi, to haka yake samun babban wato zunubi. Idan mutum ya saba ma Allah fi haramillahi wa baladihi wa ala bisatihi akid. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce kamar kai ne ka tafi gaban mai mulki, sai da ka zo gabansa yana zaune akan karaga daidai shimfiɗarsa, sai ka saba mishi. Da wanda ya saba wa mai mulkin bai riga ya taho gaban shi ba, ai akwai bambanci. Shi wannan akwai raini, sai da ya taho gaban mai mulki sannan ya tozarta shi. Wancan ko bai zo gaban mai mulkin ba, tana yiwuwa inda ya ga mai mulkin da ya ji tsoronsa, da tsoron mai mulkin ya hana shi ya saba mara. So haka mutumin da zai tashi ya je Makka da nufin ya saba ma Allah. Sai ce wa a'zamu minha fi tarafin min atrafil ardi. ولهذا ليس من عصى الملك على بساط ملكه كمن عصاه في الموضع البعيد من داره وبساطه. Ya ba da wannan misali Ibn al-Qayyim, ya ce hada faslun niza'i fi tadhif sayyi'ati. Ba wato saba ma Allah a garin Makka yana da bambanci da sauran sabon Allah a wasu garuruwa. Ya ba da misali da mai mulki, kamar ka saba mishi ne kana gabansa, da kuma wanda ya saba mishi yana nesa da shi. Bayani na uku shine wannan yana cikin dalilai har yanzu wato da suke nuna albarkan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa a wannan garin. Akwai hadisai da aka samu daga sahabban manzon Allah da yawa. Waɗannan hadisai su kaɗai suna tabbatar maka dalilin da ya sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya daraja wannan gari. Waɗannan sahabbai mutum bakwai waɗanda za mu karanta hadisinsu, dukkansu sun tabbatar da hadisi daga manzon Allah. Riwayoyi kamar guda bakwai. Na farko akwai Abdullah bin Zubair. Hadisinsa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salatun fi masjidi hadha afdalu min alf salatin fi ma siwahu min al-masajid. Kai sallah a masallaci na na Madina, ladarka ninki 1000 ne akan kai sallah a wani masallaci. Sai manzo Allah ya ce illa al-masjid al-haram, in banda masallacin Ka'aba. Wa salatin fil masjid al-haram afdal min mi'ati salatin fi hadha. Kai sallah a Ka'aba kuma ya fi kai sallah a nan na Madina sau 100, sau 100, in ji manzon Allah. Afdal min mi'ati salatin fi haza. Kaga ya nuna sallah a Makka, sallah a Makka darajarta ya ɗara sallah a ko'ina a duniya. Akwai riwaya da ta zo yake cewa salatun fi zalika afdalu min mi'ati salatin fi masjidil Madina. Kai sallah a masallacin Makka, ladan ya ɗara a ce kayi sallah sau 100 a wani masallaci na Madina. Yace fa inna salata fihi afdal, sallah a masallacin Ka'aba tafi akan sallah a masallacin manzon Allah. Wannan hadisi yana Irwa'ul Ghalil, hadisi na 1129, yana Sahihu Targhib, hadisi na 1172. Sahabi na biyu shine Abdullah bin Abbas.
Sahabi na biyu ba Abdullah bin Abbas ba, wato matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Maimuna ita ce ta rawaito hadisin. Maimuna ita kuwa Abdullah bin Abbas yakan ɗauki karatu a wurinta, saboda yakan zo gidanta, kasancewar yana tare da ita yakan samu hadisai wajen Annabi. Wata mata ta zo ga ita Maimuna ta ce mata, la'in shafani Allah la akhrujanna fala usalliyanna fi baitil maqdis. Nayi ma Allah alkawari idan ya warkar da ni daga cuta da ke tare da ni, to zan fita daga Madina zan tafi Qudus, zan je masallacin Qudus. Wato sai ta tafi ta yi sallah a masallacin Qudus saboda godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa bari sai Allah ko ya warkar da ita wannan mata. Ta shirya za ta fita, sai Maimuna ta zo. Sallimu alaiha. Saboda haka ita wannan mata ta shirya za ta bar garin, amma kafin ta tafi sai ta ga cewar ya kamata ta samu manyan mata. Saboda haka sai ta zo gidan matar manzon Allah Maimuna don ta yi mata sallama. Fa akhbarat zalika, kin ji ga abin da ya faru, na yi alkawari idan Allah ya warkar da ni zan tafi masallacin Qudus in je in yi sallah, da kuma Allah ya bani sauƙi, za ta cika alwashi. Sai Maimuna ta ce mata, ijlisi, zauna. Bayan ta gama shiri sai ta zauna. Sai Maimuna ta ce mata, kuli ma sana'tu, ki ce abincin da na yi. Ta kawo mata abinci, watan ta kama cin abincin. Can sai Maimuna ta ce, salli fi masjidin Rasul, fita ki shiga masallacin manzon Allah ki sallah. Idan kin yi sallah an gama, kaga ba sai ta je Kudus ba. Ta ce saboda na ji manzon Allah yana cewa salatun fihi afdalu min alfi salatin fi ma siwahu min al-masajid. Kai sallah a masallacin Madina yafi kai sallah a wani masallacin duniya sau 1000, illa masjidal Ka'aba, sai dai masallacin Ka'aba. Hadisin yana sahihu Sunan Ibn Majah. Mutum na uku shine Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salatun fi masjidi hadha khairun min alfi salatin fi ma siwahu. Kai sallah a masallacin Madina, masallaci na, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, yafi kai sallah a wani masallaci sau 1000, illa al-masjid al-haram, sai dai masallaci mai alfarma shine na Ka'aba. A wata riwayar ya ce salatun fi masjidi hadha khairun min alfi salatin fi ghairihi min al-masajid illa al-masjid al-haram. Kai sallah a masallaci na ɗin nan yafi kai sallah sau 1000 a wani masallaci in dai ba masallacin Ka'aba ba ne. Shi kuma hadisin sa yana sahihul Bukhari kitabu salati babu fadl salati fi masjid Makka wal Madina, yana sahihu Muslim kitabul Hajj babu fadl salati bi masjidai Makkah wal Madina. Akwai riwayar da ya ce fa inni akhirul anbiya, manzon Allah ya ce ni ne na ƙarshen annabawa, wa inna masjidi akhirul masajidi, masallaci na kuwa shine masallaci na ƙarshe. So mutum na huɗu shine Jabir bin Abdullah al-Ansari, shi kuma ya rawaito hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa salatun fi masjidi hadha afdalu min alfi salatin fi ma siwahu. Kai sallah a wannan masallacin nawa yafi kai sallah sau 1000 a wani masallaci, illa al-masjid al-haram, sai dai masallaci mai alfarma na Makka. Wa salatun fil masjid al-haram afdalu min 100,000 salati. Kai sallah sau ɗaya a masallacin Ka'aba yafi kai sallah sau 100,000 a wani guri. Afdalu min 100,000 salatin. Kaga yafi a ce an yi sallah sau 100,000 a wani guri. Hadisin Jabir yana sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 1406. Mutum na biyar Abu Darda'i, kuma akwai riwaya da shi ma Jabir ya kawo, ya ce fadlu salati fil masjidil harami ala ghairihi, fifikon sallah a masallacin Makka 100,000 salatin, kamar sallah 100,000 ne. Wa fi masjidi, amma a masallaci na alfu salatin, kaman sallah sau 1,000 ne. So kaga bambancin da yake tsakanin sallah a Madina da sallah a Makka, sallah masallacin manzon Allah da kuma sallah a masallacin Ka'aba. Shi ma hadisin Abu Darda ya inganta, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 4211. Mutum na shida shine Abu Zar al-Ghifari, ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da sallah a masallacin Qudus.
Shine masallacin Baitul Maqdis. Afdal aw fi masjidi Rasulillah? Mutum ya je Qudus yayi sallah shi yafi, koko yayi sallah a masallacin manzon Allah na Madina? Sai manzon Allah ya ce masa salatun fi masjidi hadha afdalu min arba'i salawatin fihi. Kai sallah a masallaci na na Madina yafi kai sallah sau huɗu a masallacin Qudus. Kaga zaka iya gane yawan sallan da ladan da yake Qudus kenan, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallah a masallacinsa lada 1000 ne. Idan an ninka gida huɗu, kaga ya nuna sallah a masallacin Qudus ladarsa 250 ne, kwata ne na ladan wanda ya sallah a masallacin manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce wala ni'mal musalla huwa. Manzon Allah ya ce kai ma dalla da wurin sallah. Wato ka dai yi ƙoƙari a ga cewar kayi sallah a gurin. In kana da hali, yi ƙoƙari a rayuwarka ko sau ɗaya ne ka je Qudus, saboda suna daga cikin wuraren da ake kwadaitar da musulmi ya ziyarta kafin ya bar duniya. Masallacin Ka'aba, masallacin Madina, masallacin Qudus. Shi ma hadisin sa ya inganta, yana silsilatu sahiha, hadisi na 2902. Mutum na bakwai shine Abdullah bin Umar. Shi ma ya rawaito hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce salatun fi masjidi haza, sallah a wannan masallacin nawa na Madina, afdalu min alfi salatin fi ma siwahu, ya fi sallah 1000 a wani masallaci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce illa al-masjid al-haram, sai dai masallacin Ka'aba. Hadisin Abdullah bin Umar yana sahihu Muslim, kitabul Hajj, babu fadli salati bi masjidai Makkah wal Madina. Kaga sahabbai mutum bakwai muka kawo, kowanne ga hadisin da ya ruwaito saboda bayani akan falalan sallah a waɗannan gurare guda uku. Kuma daga cikinsu babu gurin da ke da albarka irin ta Ka'aba. Saboda haka yasa galibin malaman sunna suna tabbatar da Makka ta fi Madina. Akasarin malaman sunna, in ka dubi sharhu Nawawi ala sahihi Muslim, wato sharhu sahihi Muslim na al-Imam Nawawi, yana juz'i na 9 shafin 163. Matukar mutum yana son ya bi fahimta mafi inganci, to ita ce fahimta na akasarin malaman sunna. Allah madaukake ya musu rahama. Galibin malaman sunna sun ce inna Makkata afdalu min al-Madina, Makka ta fi Madina, wa anna masjid Makkata afdalu min masjidil Madina, masallacin Makka ya fi masallacin Madina. Mutum ɗaya ne wanda fahimtarsa ta saba, shine al-Imam Malik. Na'am, akwai waɗanda suka yi rakiyar wannan fahimta, amma ana cewa da dama sun dawo wannan fahimta saboda hujjoji sun tabbata ingantattu cewa Makka tana gaba da Madina, ba a haɗa su, hujjojin ba sa ma haɗuwa. Daga cikin waɗannan dalilai akwai hadisin Abdullah bin Adi bin al-Hamra'i, wanda Ibn Abdul Barri yana kafa hujja da wannan hadisin. Ibn Abdul Barri babban malami ne a tarihin mazhabar Malikiya, amma ya kawo hadisin nan sai ya ce to wannan hadisin ya raba gardama. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi hijira, lokacin da manzon Allah zai bar Makka, Abdullah bin Adi bin al-Hamra ya ce ya ji Annabi wa huwa waqifun ala rahilatihi bi Makka, yana kan abin hawansa a garin Makka, yana kan raƙumi. Sai manzon Allah ya ce wallahi innaki la khairu ardillah, wallahi ke Makka ke ce mafi alkhairin ƙasar Allah, ke ce mafi alkhairin ƙasar Allah. Kaga ana nufin idan dai a doron ƙasa ana neman mafi alkhairi, to Makka ke ce. Sai manzon Allah ya ce wa ahabbu ardillahi ila Allah, a duk ƙasar Allah babu yankin da Allah ya fi so fiye da Makka. Sai manzon Allah ya ce walaula anni ukhrijtu minki, in ba dan fitar da ni aka yi ba, manzon Allah ya ce ma kharajtu, da ban fita da kaina ba. Wato in ba dan koransa aka yi ba, da gangan aka tilasta manzon Allah sai da yayi hijira, Annabi ya ce da bai yi hijira ba saboda albarkan da ke garin Makka. Hadisin yana sahihu Sunan Tirmidhi, hadisin 3925. Saboda haka Ibnu Abdul Barri ya ce hadha nassun fi mahallil khilafi, an samu nassi a inda ake saɓani, kaga kuma an raba gardama. Ga abin da shi kansa manzon Allah ya faɗa da kanshi, inna Makkata la khairu ardillahi, Makka ita ce mafi alkhairin ƙasar Allah, kuma ita ce ƙasar da Allah ya fi so a doron duniya gaba ɗayansa.
Wanda shine zaka samu fahimtar sahabbai irin Sayyidina Umar bin Khattabi, Sayyidina Ali bin Abi Talib, Abdullah bin Mas'ud, Abu Darda, Jabir bin Abdullah. Waɗannan sahabbai ne duk suna fifita Makka wa masjidaha. Makka ta fi Madina, masallacin Makka ya fi masallacin Madina. Islam yakun buddun min at-taqlidi, shine ce fahum aula an yuqalladu min ghairihim alladhina ja'u ba'dahum. Ibn Abdul Barr ya ce in ma akwai wanda ya zama dole sai kai kwaikwayonsa, to ga wanda ya dace kai kwaikwayonsa: Sayyidina Umar, Sayyidina Ali bin Abi Talib, Abdullah bin Mas'ud, Abu Darda, Jabir bin Abdullah, duk sahabbai ne sun ce ba a hada Makka da Madina ta wajen daraja. Don haka idan aka ce maka zaka dubi wannan sallah, malamai sun yi ta ƙoƙari magana akan ita kanta sallah din, wanda ya zo cikin Sharhun Nawawi ala Sahihi Muslim da kuma Fathul Bari. Ibn Hajar cikin Fathul Bari mujallal na 3 shafin 606 ya kawo lissafin wani malami da ake cemar Muhammad bin Hassan an-Naqash, ya ce hasabtu salata bil Masjidil Haram, na yi ƙoƙarin in yi lissafin ladar sallah a masallacin Ka'aba, fa balagat salatun wahidatun bil Masjidil Haram. A lissafin da na yi, idan mutum yayi sallah ɗaya tak a Makka, kai sallah ɗaya, kamar misali sallar la'asar ɗin nan da aka yi ta wuce, a ce mutum yana Makka yayi sallar la'asar ɗin nan guda ɗaya, to idan ba a Makka kake ba, umru 55 sana, sai ka shekara 55 kana sallah, wa sittata ashhurin da wata 6, wa 20 laila da kwana 20, sannan zaka samu ladan wanda ya sallar la'asar ɗin nan guda ɗaya. Sallar la'asar guda ɗaya a Makka, idan ba a Makkan kake ba, in ji wannan malamin, ya ce za ka shekara 55 kana sallah, ba fa sallah ɗaya ba, kana sallah kullun, za ka yi sallah hamsa salawatin, kuma sai ka shekara 55 ga watanni 6 da kwana 20 kafin ka samu ladansa. Ka duba haɗarin mutumin da zai hana mutane zuwa aikin hajji, haɗarin mutumin da zai hana mutane kusantar masallaci, masallacin Ka'aba, wanda zai hana a tafi a yi sallah a wannan guri mai albarka. Laifin yana da girman gaske, Allah shi kare mu. Bayani na huɗu, wanda in ka koma ga salaf haka zaka ga suna magana game da darajar Makka. Wallahi yanda sahabbai suke daraja wannan garin saboda kauce ma ilhadi. A Kitabul Musannaf na Al-Hafiz Abdurrazzaq ya kawo bayanai na tabi'ai, wato yanda suke daraja garin Makka, yanda sahabbai suka daraja Makka, yanda tabi'ai suka daraja garin Makka. Al-Imam Mujahid yake cewa ya ga Abdullah bin Amr bin al-As. Abdullah bin Amr sahabi ne, yana tafiya aikin hajji da iyalansa. Saboda haka idan an tafi Mina sai ya kai su Arfa. Arafa idan zai yi fada ga iyalansa sai a je Arfa, sai an fita harami. Idan zai tsawatar ma iyali baya musu a cikin harami, sai an fita bayan harami, saboda ƙoƙarin daraja wannan harami din. Yace ya gan shi bi Arafa wa manziluhu fil hilli wa musallahu fil harami, wurin sallarsa yana harami, amma ko masaukinsa inda yake zama baya cikin harami, yana bayan harami, wato yana waje da iyakar haramin Makka. Aka tambaye shi don me yasa, sai ya ce li'anna al'amala fihi afdal, sallah a yankin harami tafi daraja, wal khati'ata a'zamu fihi, amma kuma zunubin ma yafi girma in an yi shi a cikin harami. Saboda haka sai ya sa gidansa kuma yana bayan harami. In zai yi sallah sai ya shigo harami, idan zai koma ga iyalansa sai ya koma waje da harami, saboda ƙoƙarin daraja abin da Allah maɗaukaki ya daraja shi. Wannan ya zo cikin bayanin al-Imam Mujahid, ya ce to ba'afu sayyi'atu bi Makka kama to ba'afu hasanatu, yanda ake ninninka lada to fa haka ake ninninka zunubi. Don haka yasa kaji Allah ya ce in ma kai niyyar zaka je Makka ka saba mar, to daga inda kai niyyar Allah yayi alkawari sai ya yi mutum azaba, matuƙar mutum bai tuba ba. To zaka samu bayanin tabi'ai kamar al-Imam Mujahid, kamar Al-Hasan al-Basri. Al-Hasan al-Basri ya ce saumu yawmin bi Makkata bi 100,000 yawmin. Idan kai azumin kwana ɗaya a Makka, ladar azumin kamar kayi ne a wani gari, kamar kayi sau 100,000 ne a wani gari.
Kaga kenan azumi da muke a nan bai kai ladan azumi a Makka ba. A bayanin Al-Hasan al-Basri, tabi'i ne, yace sadaqatu dirhamin, idan ka ba da sule ɗaya sadaka a garin Makka, bi mi'ati alfin, in a wani gari ne sai ka ba da sule 100,000, sannan ladan zai kai wancan ladan sule ɗaya da ka bayar a garin Makka. Wato shi yasa zaka ga Larabawa lokacin aikin hajji suna hidindimu ga bayin Allah. Haka nan lokacin umra, musamman zamanin da, musamman zamanin King Fahad zuwa ga Abdullah, lokacin da yake an ƙarfafa ma hidindimu ga alhazai. A wannan lokacin zaka ga mai kuɗi ya sai tirela guda na misali madara ana rabawa alhazai, ko ruwan sha gaba ɗaya a sai tirela ana rabawa mutane, ko a girka abinci a zo ana taba alhazai. A wannan lokaci sai ka yi aikin haji ka dawo baka ma buƙatar kashe kuɗinka saboda abinci ya wadatu. In ka dawo cikin garin Makka, su kansu mutanen Makka za ka ga mutum ya yi girki yana jiran ka wuce ya kira ka, wani zo mana ga abinci ka zo a ci, saboda fatan su samu ladanka. Lada ɗaya wanda za ka aikata a Makka ya fi lada 100,000, yana lada 100,000 da za ka yi wannan a wata ƙasa. Al-Hasan al-Basri ya ce kullu hasanatin bi mi'ati alfin, kuma duk wani abu mai kyau idan ka yi shi to ladanka ninkin 100,000 ne. Hatta al-Imam Ahmad bin Hanbal an tambaye shi, hal tuktabu sayyi'atu aktsaru min wahida, shin zai yiwu a ce an rubuta wa mutum laifi fiye da ɗaya? Shine abin da Ibn Qayyim Jawziya ya faɗa, yace a'a, dan ka saba ma Allah a Makka laifin baya karuwa ta wajen yawa, amma ta girman sa fa yana karuwa, saboda babban wuri ne, dan haka zunubin ma babba ne, amma adadin laifin guda ɗaya ne, saboda haka zunubin ɗaya ne. Wannan ya zo cikin bayanin malamai da dama waɗanda suka yi akai. Akwai littafin da ake kiransa Ilamus Sajid, wanda malamin ya kawo bayanai da dama a ciki, da kuma littafin al-Imam Suyuti al-Ashbah wa Nadha'ir, ta wajen magana akan mudha'afatul hasanat bi Makka, cewa mutum yana Makka ana ninninka masa lada. Wannan ya samu bayanin salaf, ya samu hujjoji daga ayoyin Alqur'ani, ya samu hujjoji ta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karanta aya ta gaba.
وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود.
Allah maɗaukaki ya fara bayani game da falalar wannan gari. Kaga sai da ya gaya mana darajar wannan garin tukuna. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa iz bawwa'na li Ibrahima makanal baiti. A lokacin da muka shirya wa Annabi Ibrahim alaihi salam wurin ɗakin Ka'aba, an riga an shirya wurin da za a gina ɗakin Ka'aba, aka nuna shi ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Amma kafin Annabi Ibrahim Allah ya masa umarni ya gina Ka'aba ɗin fa, ga abin da Allah ya ce masa: Allah tushrik bi shay'a, kada ka yi shirka da ni da komi. Saboda haka tun baka gina masallaci ba, ka kwanda sanin kada a yi shirka a cikin wannan wurin ibada ɗin. Allah ke gargaɗin Annabi Ibrahim. An sani Annabi Ibrahim ba zai saba ma Allah ba, amma saboda me hadari na shirka yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake gargaɗin Annabi Ibrahim game da wato wannan guri da yake mai albarka da ake nuna masa inda Annabi Ibrahim zai gina wannan ɗaki na Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace masa wa tahhir baitiya, kuma ka tsarkake min ɗaki na, ka tsarkake min ɗaki na. Kaga Allah ya jingina ɗakin makansa. Wannan kalma ita ce ta saka ji ana ce ma Ka'aba ɗakin Allah. Amma shin idan aka ce ma Ka'aba ɗakin Allah, ana nufin ɗaki ne da Allah yake kwana misali? La, ba haka ba ne. Subhanallah, ba a kamanta Allah da halittunsa. Don haka idan aka ce ɗakin Allah, wato ana danganta ɗakin ga Allah. Danganta ɗakin da ake ga Allah wato yana nuna darajar wannan ɗaki, ba wai wannan ɗakin shi kansa ya shafi siffa ta Allah Tabaraka wa ta'ala ba. La, akwai abubuwa da yawa waɗanda Allah ya danganta ma kansa saboda me? Saboda darajarsu. Saboda haka aka kira manzon Allah Abdullahi, bawan Allah. Aka ga an danganta shi ga Allah. Me yasa? Dan darajar manzon Allah. Idan aka ce Hazihi naqatullahi, wanda ya zo a suratu Hud alaihi salam, aya ta 64, inda Annabi Salihu yake cewa wa ya qaumi hazihi naqatullahi lakum aya. Annabi Salihu ya ce ma Adawa, ya ce Annabi Salihu ya ce ma Samudawa ko ya ce musu wannan taguwa ce ta Allah, wato Allah ya fitar da wata taguwa, ku ƙyale ta, fazaruha ta'kul fi ardillahi, ku ƙyale wannan taguwa ta ci abinci a ƙasar Allah. To ai kaga Annabi Salihu sai ya ce musu naqatullahi, ya gaya masa Samudawa wannan taguwa ta Allah, taguwar Allah. Idan aka ce taguwar Allah ba a nufin wai raƙumi da Allah ke hawa, a'a, taguwar Allah wato taguwa mai daraja, saboda Allah tabaraka wata'ala shi ya fitar da ita. Don haka yasa bayan Allah na ƙwarai ana kiransu ibadullahi, ibadullahi bayan Allah, an danganta su ga Allah saboda sun yi daraja. Ka'aba ana kiranta ɗakin Allah, me yasa? Saboda darajar da ita Ka'aba take da shi, saboda wurin bautan Allah ne. To Allah ya ce ma Annabi Ibrahim alaihi salam, wa tahhir baitiya, ka tsarkake min ɗaki na, lit-ta'ifina, don masu ɗawafi, wal qa'imina, da masu zama a ciki, war ruka'i sujud, da masu ruku'u suna sujuda, wato al-musalli, waɗanda suke sallah. Wanda wannan yake nuna cewar shirka a masallaci babban laifi ne. Ko da yaushe zama mutane su yi ƙoƙari su tsarkake masallatansu daga abin da ya shafi bid'a, saboda masu ibada, saboda ibada ta samu karbuwa wajen Allah. Wannan yana kama da aya ta 125 ta suratul Baqara, inda Allah yake cewa wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nas.
جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين، أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Wato idan ka dubi wannan aya da muka karanta ta 26 suratul Hajji, zaka ga tayi kama da aya ta 125 ta suratul Baqara. Anan Allah ya ce wa iz bawwa'na li Ibrahima makanal baiti, wa iz bawwa'na li Ibrahima makanal baiti Allah tushrik bi shay'a, ko sai ya ce wa tahhir baiti lit ta'ifina wal qa'imina war ruk'i sujud. A suratul Baqara aya ta 125 Allah ya ce wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nasi wa amnan wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Farkon ayan kenan. Daga nan kuma zuwa ƙarshe sai Allah ya ce wa ahidna ila Ibrahima, wanda shi ya dace da wa iz bawwa'na li Ibrahima. Wa ahidna ila Ibrahima, mun yi wasiya ga Annabi Ibrahim, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato Allah ya yi wasiya ga Annabi Ibrahim. Wasiyar ita ce kafin ya gina Ka'aban ga abin da Allah ya gaya masa, ya mar gargaɗi. Shi Allah kafin ka yi aiki to sai ya maka faɗa, zai maka gargaɗi game da wannan aikin. To Annabi Ibrahim ga falalar da Allah ya bashi na cewa zai gina Ka'aba, sai Allah ya mar wasiya. Wa Isma'il, da shi da ɗansa Isma'il. Mecece wasiyar da Allah ya musu? An tahhira baitiya, ku tsarkake min ɗaki na. Kaga kamar da yadda ya faɗa ne a suratul Hajji, wa tahhir baiti, ka tsarkake min ɗaki na. Haka nan ma a suratul Baqara Allah ya gaya masa da Annabi Isma'il, tahhira baitiya, nan kuma umarni ne gare su su biyu, da kai da ɗanka Isma'il, ku tsarkake min ɗaki na. Lit-ta'ifina wal-'akifina war-ruk'i sujud. Ashe alqa'imina da ya zo a suratul Hajji ma'anarta al'akifina, masu itikafi. Allah ya ce ma Annabi Ibrahim da Annabi Ismail, ku tsarkake Ka'aba saboda masu dawafi, saboda masu itikafi, saboda masu ruku'u suna sujuda, masu sallah. Kuma in ka tafi Makka, in ka je Ka'aba, haka zaka gani. Zaka ga wani itikafi ya shiga, wani yana ta nafila, wani kuma dawafi yake yi. Kowace dai ibada ce. Sannan kuma a suratul Baqara aya ta 127 nan ma Allah ya ba mu labarin gina Ka'aba da Annabi Ibrahim yayi. Yace wa iz yarfa'u Ibrahimul qawa'id min al-bayt.
إبراهيم القواعد من البيت البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Wato idan ka lura, kafin su fara gina Ka'aba sai da Allah ya musu wasiya. Sun karɓi wasiyar Allah, za su tsarkake ɗakin Allah. Sun yarda kenan, saboda haka za su gina wannan ɗaki. To sai Allah ya ba mu labarin yadda kuma ginin ya kasance a suratul Baqara aya ta 127. Wa iz yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt, lokacin da Annabi Ibrahim yake daga foundation na ɗakin Ka'aba, wa Isma'ilu da Annabi Isma'il, lokacin da suke aikin, ga abin da suke cewa: rabbana taqabbal minna, ya Allah ka karɓa mana, innaka antas samiul alim, lalle kai mai jin addu'a ne Allah, kai masani ne wanda ya cancanta a karɓi addu'ansa. Wanda wannan shi yake nuna maka cewar hatta annabawan Allah sun tabbata wato al'amarin Allah dole sai an hada da addu'a. Suna aiki ne fa suke ma Allah na gina Ka'aba, amma ba su da tabbacin an karɓa. Addu'a suke ta yi, Allah ka karɓa mana. Annabin Allah yana gina Ka'aba ke cewa, ya Allah ka amsa mana, kai mai jin addu'a ne, kai kuma masanin wanda ya cancanta a karɓi addu'ansa ne. So a nan gurin cewar Allah wa izbawwa'na li Ibrahim makanal baiti, mun shirya ma Annabi Ibrahim gurin da za a gina Ka'aba. Kaga wannan ya nuna cewar dama can Ka'abar akwai ta. Kar ka ɗauka Annabi Ibrahim shi ya fara gina Ka'aba a doron ƙasa, ba haka ba ne. Ai in ka lura da yadda kalmomin nan suka zo, wanda shine abin da Muhammadu Aminu Shankiti yake faɗa a littafin tafsirin sa Adwa'ul Bayan a juz'i na 4 shafin 296, ya ce in ka dubi ayoyin Alqur'ani suna maka ishara da cewar ba Annabi Ibrahim ne ya fara gina Ka'aba ba. Ka lura da kalmomin da suka zo: wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nasi wa amnan wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla wa ahidna ila Ibrahim wa Isma'ila an tahhira baitiya lit-ta'ifina wal-akifina war-ruk'i sujud. Wannan lokacin ginin Ka'aba kenan. Wa iz bawwa'na li Ibrahima makanal baiti wa iz yarfa'u Ibrahimu al-qawa'ida min al-baiti. Wannan duk yana nuna dama can akwai ginin amma ya rushe. Dama can akwai Ka'aba tun kafin zuwan Annabi Ibrahim alaihi salam. Akwai Ka'aba, amma wannan Ka'aba ta riga ta rushe. Abinda kuma yake nuna cewar shi kansa Annabi Ibrahim ya san da cewar akwai Ka'aban, wato shine labarin da Allah ya bayar a cikin suratu Ibrahim din aya ta 37. Ka san asali Annabi Ibrahim yana zaune da iyalansa a Filistin, da Hajara da ɗanta shine Ismail alaihi salam. Ana zaune sai Allah ya yi umarni ga Annabi Ibrahim ya ɗauki Hajara da ɗanta daga Filistin ya kawo su garin Makka. Annabi Ibrahim alaihi salam ya ɗauko Hajara da ɗanta Ismail, yana ɗan ƙarami, yana jinjiri, yana shan nono, ya kawo su Makka ya aje. Da ya kawo su Makka ya aje daidai gurin da Allah ya ce ya aje su, Annabi Ibrahim sai ya juya kawai kama tafiyarsa. Yana tafiya sai da ya taho inda ba ta ganin shi, sai ya kama addu'a, ya ce rabbana inni askantu min zurriyyati biwadin.
إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Wato lokacin da Annabi Ibrahim ya tabbata matarsa ba ta ganin shi, sai ya juya yake addu'a, rabbana inni askantu min zurriyyati biwadin, ya Allah daga cikin zuriyata, daga cikin ‘ya'yana gashi na ɗauko wani na kawo shi wata ƙasa, kuma na kawo shi wani kwari gairi zizar'in, kwarin da babu ma shuka, mataccen ƙasa. Na ɗauko zuriyata na kawo ta wani guri wanda babu shuka a gurin, amma inda baitikal muharram, a kusa da ɗakin ka mai alfarma. Kaga Annabi Ibrahim ya tabbatar da ɗakin na Allah ne, baitikal muharram. Annabi Ibrahim ya tabbatar ashe akwai ɗakin Ka'aba a gurin. Lokacin kuma ba a riga an gina ba, dan an kawo Hajara da ɗanta a wannan lokaci, shi Annabi Ismail a lokacin yana jinjiri. Kaga ba a riga an yi umarnin su gina ba, wanda in ka koma Suratul Baqara aya ta 127, ai Allah ya ce iz yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayti wa Isma'ilu. Kaga ba Annabi Ibrahim kadai ne ya gina Ka'aba ba, da shi da ɗansa Isma'il ne. Amma a lokacin da yayi wannan addu'an fa, yayi addu'an ne lokacin da ya kawo Isma'il yana jinjiri. Sai ya ce, ya Allah, na kawo ɗana na aje a wani kwarin da babu shuka, amma wannan kwari daidai ɗakinka ne mai alfarma. Kaga ya tabbatar akwai ɗakin kenan, akwai ɗakin tun kafin ma Annabi Ibrahim ya gina, wato akwai wannan gurin. Sai ya ce abin da ya sa na kawo su nan, rabbana li yuqimu salata, dan su tsaye da sallah, faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim. Ya Allah, ka sa zukatan mutane, ka sa sha'awar mutane ta karkato zuwa garin Makka. Kaga yanzu duk inda musulmi yake an sani Makka ba ta da wata albarka na ƙasa. In ka je Makka ba za ka ga gonaki ba, ba za ka ga shuke-shuke ba, za ka yi tafiya mai nisa ma ba ka ganin kowa, ba ka ganin ko da rafi, babu rijiya. Amma da yake Allah ya karɓi addu'ar Annabi Ibrahim, duk inda musulmi yake a duniya zuciyarsa na sha'awar ina ma ya je Makka. In ma ka tafi ka gama ibada sai kai sha'awar kai ina ma in sake komawa, in dai akwai imani. Wannan addu'a ce da Annabi Ibrahim yayi, faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarati. Allah kama Makka arzikin ƴaƴan itatuwa, la'allahum yashkuruna, akwai tsammanin su ma godiya. Yanzu abin da zai baka sha'awa idan ka tafi Makka, wallahi sai ka ga ɗan icen da ba mu da shi a Najeriya. Su ko ba su da gona ɗaya, guda ɗaya gona wanda ake nomawa babu ita. Amma ƴaƴan itatuwan da duk muke iya ci a ƙasar nan, in ka tafi kana nema za ka samu, waɗanda ma babu su a nan za ka samu. Saboda ka ita Makka ya zama duk duniya ana kawo mata 'ya'yan itatuwa. Gari ne da babu shukan, amma kuma Allah ya masa albarka. Annabi Ibrahim ya ce akwai fatan su yi godiya. Allah mun gode ma. To wannan ya nuna cewar dama can akwai Ka'aba din. Dama can akwai Ka'aba, daga baya Allah ya umarni ga Annabi Ibrahim ya gina. Wato hadisi ma ya tabbatar da haka, hadisin Abdullah bin Abbas wanda al-Imam Bukhari ya rawaito, yana kitabu Ahadith al-Anbiya, hadisi na 3137. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayani game da lokacin da Annabi Ibrahim ya kawo Hajara da ɗanta Ismail, ya kawo su Makka ya ace. Lokacin da Annabi Ibrahim ya tafi, sai ya zamanto iyakar abincin da take da shi ya ƙare, dabinon da take ci ya ƙare, ruwan da take sha ya ƙare, hankalinta ya tashi. A haka sai ga mala'ika, Allah ya turo mala'ika ya taho gare ta. Wannan mala'ika ya ce mata, la takhafu bai'ata, kada ku ji tsoron za ku lalace, kar ku ji tsoron za ku salwanta, Allah aka ba wa amana ku. Ina aka ce an ba ma Allah amana ka an gama. Sai ya ce fa inna ha huna baitallah, saboda a nan gurin akwai ɗakin Allah, yabni hazal gulam wa abuhu. Wannan yaron da kike gani, shi mala'ikan yana magana da mahaifiyar Annabi Ismail Hajara, ya ce mata kin ga yaron nan da shi da babansa za su gina ɗakin Allah a nan gurin. So kaga ya nuna dama can akwai ɗakin amma ya rushe. Wa inna Allah la yudhi'u ahlahu, mala'ikan ya ce shi Allah baya tauye iyalansa. Wa kana albaytu murtafi'an min albayti karrabiya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan lokacin Ka'abar gaba ɗayanta tarin ƙasa ne, wanda idan aka yi ambaliyar ruwa sai ya bi gefen dama da gefen hagu, ta'tihi suyul fa ta'khudhu an al-yamin wa an shimal. Wato idan aka yi ambaliyar ruwa sai ya bi damar wannan an yaminihi wa shimalihi, damar wannan tudun da kuma hagunsa. Akwai riwaya ta Sayyidina Ali bin Abi Talib wanda shi ma yayi bayanin wato hijiran da Annabi Ibrahim yayi, ya ɗauko iyalansa, ya ɗauko Hajara da ɗanta Isma'il ya kawo su garin Makka. Lokacin da Annabi Ibrahim ya tafi ya bar Hajara da Annabi Isma'il, fanadaha Jibril, mala'ika Jibril ya kira ta. Wannan riwaya Sayyidina Ali ce, kuma hadisin yana da kyau isnadin sa. Faqala, lokacin da mala'ika ya kira ta sai ta ce man ya ce Man anti? Mala'ikan ya ce mata, ke cewa? Kala, sai ta ce, ana Hajaru, ni suna na Hajaru ummu waladi Ibrahim. Ni ba matar Annabi Ibrahim ba ne, amma uwar ɗansa ne. Uwar ɗa, wato mutum yana da baiwa ta haifa masa ɗa, ita ce Ummul walad. Kala, sai ya ce, fa'ila man wakala kuma, to ya tafi ya bar ku ne? Sai ta ce eh. Sai mala'ika Jibril ya ce, to kafin ya tafi, wa ya bar ma ya kula da ku? Kala, sai Hajar ta ce, ilallahi, ya bar mana Allah. Sai mala'ika Jibril ya ce, wakala kuma ila kafin. Annabi Ibrahim ya wakilta ku ga wanda zai isar muku. Shine ake cewa alaysa Allahu bikafin abda. Allah ya isa bawansa. Yana gama faɗin haka, sai mala'ikan ya bugi ƙasa bi aqibihi, da dunduniyarsa. Da ya bugi ƙasa da dunduniyarsa, au bi janahihi, ko a wata riwaya aka ce da fuffukensa. Fa fahasa al-arda bi isba'ihi, a riwaya ta Sayyidina Alifa da yatsarsa. Mala'ika Jibril ya kafa ƙasa, da ya bugi ƙasa da yatsarsa, fa ba'athat zamzama, sai ga ruwan Zamzam ya fashe. Yana tabawa kamar dama wurin ya cika da ruwa ne. Mala'ika yana tabawa wurin sai ya huje, sai ruwa ya harbo. Hatta bahar ma'u. Da ganin ruwa, dama abin da ya dame ta kenan, sai ta dinga ɗiba tana tarawa. Ta mamanta tana magana da mala'ika Jibril, kamfata take tana zuba, ja'alat tagrufu min al-ma'i fi siqaiha, ta ɗauko salka ana ta zuba ruwa, wa huwa yafuru, tana zubawa ruwan na bubbuga, tana zubawa yana bubbuga. Sai mala'ikan yana ce mata, da'ihi fa innaha ruwa'un, ki ƙyale ruwan, wannan ruwan mai wadatar da duniya ne, ba ma mutum ɗaya ba. To amma saboda garaje na ɗan adam ta ki bari. Shine sai annabi da ke ba da labarin ya ce, yarhamullahu umma Ismail, Allah ka yi rahama ga uwar annabi Ismail. Law tarakat zamzama, da ta ƙyale ruwan Zamzam. A wata riwayar ko manzon Allah ya ce, law lam tagrif min alma'i, da bata kamfaci ruwan ba, lakanat zamzamu aynan sa'ihatan tajri ila yawmil qiyamah. Wato ba dan kamfatan da ta yi ba, da Allah ya bar Zamzam rafi ne kamar yadda ake samun rafuka masu gudana, da Zamzam ya tabbata rafi mai gudana bai kafewa har zuwa tashin kiyama. Amma tunda ta kamfata, wato wannan ya gwada cewar Allah tabaraka wata'ala bai son ka zamanto mai haɗama. Idan aka baka abu wanda ya wadace ka ya ishe ka, tara wannan yana iya zama laifi gare ka. Kamar misali jama'al mala kenan wa'addadahu, ya tara dukiya ya lissafi, ga na gobe, ga na jibi, ga na gata, wato kamar na kasan tauhidi ne. To amma shi mutum dama mai garaje ne, wannan ba laifi ta ba, illa dai abin da annabi ya faɗa ya ce da ba dan ta yi hakan ba, to la shakka ruwan Zamzam da ya tabbata kogi ne. Shine manzo Allah ya ce fasharibat wa arba'at waladaha, ta shayar da yaro. Ana nan mala'ikan shine sai ya ce mata, to kar ki ji tsoro, wannan gurin da kike gani ɗaki ne na Allah, kuma baban yaron nan da shi su za su gina wannan ɗakin. Wa inna Allah la yudhi'u ahlahu, shi fa Allah baya tauye iyalan da aka bashi ya kula da su. To da ya gama magana sai ita Hajar take ce masa, basharakallahu bi khairin, Allah ya maka albishir da alkhairi kai ma, saboda ka kyautata min. Nan suka rabu. To a nan Annabi Ismail sai da ya girma. Ranar ya girma, Annabi Ibrahim ko sai gashi ya taho ziyara. Yana zuwa ya tambaye shi bayan sun haɗu. Ya ce masa, wato inu ne, na zo ne saboda ka taimake ni, za ka taimaka? Sai yaron ya ce, wa u'inu ka, zan taimaka maka baba. Kala, sai ya ce, fa inna Allah amarani an abniya ha huna baitan. Abinda yasa na taho daga Filistin zuwa garin nan a wannan karo, na zo ne saboda umarnin Allah ya ce, kaga wurin nan, wannan tudun. Ismail ya ce na gani. Ya ce to nan Allah ya ce in gina ɗaki. Wa ashara ila akmatin murtafi'a alama haulaha. Manzon Allah ya ce, wato sai Annabi Ibrahim ya nuna wani tudu wanda shine ya fi tsawo a wannan kewayen inda suke. Fa inda zalika rafa alqawaid min albayt, daga wannan lokaci suka fara ginin Ka'aba. Fa ja'ala Isma'ilu ya'ti bil hijara, shi Annabi Isma'il ke zuwa yana taro duwatsu, Ibrahimu yabni, shi ko Annabi Ibrahim yana ginawa. Hatta izar tafa'al bina'u, suna gini yana ɗagawa, ja'a bihal hajar, lokacin da gini ya kai daidai tsawon Annabi Ibrahim, dole sai an kawo abin da zai dora Zai hau kai kafin ya ɗora dutse. Sai Annabi Ismail ya tafi ya nemo masa wani dutse, fa wada'ahu lahu, ya aje. Annabi Ibrahim fa qama alaihi, ya hau kan wannan dutsen, wa huwa yabni, yana ɗaukan duwatsu yana ɗorawa. Ismail yunawiluhu alhijarata, Annabi Ismail yana miƙo mai dutse, shi ko yana ɗorawa. Wannan dutsen da Annabi Ibrahim ya tsaya a kai shine makamu Ibrahim. Cikin ikon Allah sai ya bar alamar sawaye na Annabi Ibrahim alaihi salam. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim. A ce dan adam ya tsaya akan dutse kamar wanda ya tsaya akan laka, ga kafafunsa sun yi shata, wanda dutsen na nan ya zama abin tarihi, yana na a Makka. Kuma abin sha'awa a nan, ginin da suke nan, manzon Allah ya ce ba wai sau ɗaya suke addu'an ba, wahuma ya ƙula ne, tun da suka fara ginin suke cewa rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Faja'ala yabniyani hatta yadura hawla albayti, suna gini, za a zagaye wannan katangar, za a zaga wannan kusurwa, a zaga sai an dawo. Idan aka dawo fa, manzo Allah ya ce wahuma yaqulani, addu'ar dai kenan, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Hadisin yana sahih Bukhari, kitabu ahadith al-anbiya, wanda wannan ya nuna cewar su Annabi Ibrahim da Annabi Ismail mutane ne masu tawali'u ga Allah, masu tsananin kwaɗayin rahamar Allah, kuma sun karantar da mu abin da ya shafi tauhidi. Wato ba lalle ba ne ka yi abu mai kyau ka samu ladan shi, wanda shi ne abin da Annabi Ibrahim yake mana ishara da shi. Kana iya aikata abu, wannan abun mai kyau, amma ba lalle ba ne ka samu ladan abin. Shi yasa suke cewa rabbana taqabbal minna, ya Allah ka karɓa mana. Kayi abu mai kyau amma baka da tabbas Allah ya karɓa ko a'a. Saboda haka ka hada da addu'a kawai, suna ya Allah ka karɓa mana innaka antas samiul alim, da dan da uban suna ta addu'a. Wato me hikimar da ta sa aka gina Ka'aba din ita kanta, wanda Allah maɗaukaki ya ba mu amsa a suratu Ali Imran aya ta 96, wanda shi kansa Annabi Ibrahim ya faɗa lokacin da ya zo ma Annabi Ismail, ya ce Allah ya yi umarni ya zo ya gina masa ɗaki saboda me? Saboda wurin bautan Allah ne. Allah maɗaukaki ya ce inna awwala baitin wubi'a lin-nasi.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا.
Haka.
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Wato in ka lura da abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana a suratul Hajj ɗin nan game da ginin Ka'abar ita kanta, zaka gane hikimar da ta sa Allah madaukake ya umarni a gina wannan ɗakin. Da farko dai karatu da muka yi a yau, aya ta 25, Allah madaukake ya ce innal ladina kafaru wa yasudduna an sabilillahi wal masjidil haram allazi ja'alnahu lin-nasi. Kaga in aka ce me yasa Allah ya ce Annabi Ibrahim ya gina Ka'aba? Ai saboda Ka'aba wajen bauta ne na mutane baki ɗayansu, wato wuri ne na ibada ga 'yan adam baki ɗayansu, wanda shi ne Allah ya faɗa a suratu Ali Imran aya ta 96, inna awwala baitin wubi'a lin-nasi, ɗaki na farko da aka aje a doron ƙasa ga mutane, lallazi bi Bakkata, shine wanda ke garin Makka. Bakka tana cikin sunayen Makka. Mubarakan, Allah ya ce ɗaki mai albarka, ɗaki mai albarka, don albarkan da ke garin Makka yana da yawan gaske. Wa hudan lil alamin, kuma shiriya ce ga talikai. Kaga wannan shi kansa yana maka ishara da albarkan da ke wannan gari da kuma cancantar musulmi ya zamanto mai girmamawa gare shi. Ɗaki na farko da Allah ya ɗora a doron ƙasa, ai saboda halittar duniya gaba ɗaya Allah ya yi ta ne don abauta mishi ko? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Saboda haka da yake ya halicci duniya don abauta masa, ana gama halittar duniya Ɗaki da aka fara shine wajen bautar Allah, ba gina ɗakin kowa ba. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Akwai hadisin Abu Zar al-Ghifari wanda yawa annabi tambaya, ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ayyul masjidi, ayyu masjidin wubi'a fil ardi awwalu, wani masallaci aka fara saukewa a doron ƙasa? Sai manzo Allah ya ce al-masjidul harami shine masallaci mai alfarma, masallacin Ka'aba. A doron duniya babu ɗakin da aka fara ginawa banda Ka'aba. Sai na tambayi manzo Allah na ce summa ayyu, sai wani masallaci? Sai manzo Allah ya ce al-masjidul aqsa, sai masallacin da yafi nisa shine na Qudus. Kaji ikon Allah, ta wajen dadewa daga Ka'aba sai masallacin Qudus. Ta wajen albarka fa, daga Ka'aba sai masallacin manzon Allah na Madina. Amma in dadewa ne, ba shakka masallacin Ka'aba ita ce farko, sannan sai masallacin Qudus. Abu Zarri ya ce kan bainahuma, meye shekarun da ke tsakaninsu, meye dadewar da ke tsakanin ginin Ka'aba da kuma ginin masallacin Qudus? Sai manzon Allah ya ce 40 sana, shekara 40 ne. To sai annabi ya ce amma aina ma adrakta salatu, aina ma adrakatka salatu fa salli fa huwa masjidun. Duk inda sallah ta riske ka kai sallah, dan kuwa nan ma wurin sallah ne. Saboda ka shi musulmi ba sai ya shiga masallaci kawai yake sallah ba, yana iya sallah a ko ina matuƙar akwai tsarki. A wata riwayar ya ce summa haisu ma adrakatka salatu fa sallihi fa innahu masjid. Hadisin yana sahihul Bukhari, kitabul anbiya, babu yazifun, sahihu Muslim, kitabul masajid. Wanda wannan ya nuna cewar masallacin da aka fara ginawa a doron ƙasa shine Ka'aba, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, haka manzon Allah ya faɗa. Waye kenan ya gina Ka'aban? In ka dubi Fathul Bari, Fathul Bari mujallal na 3 shafi na 64, Ibn Hajar ya kawo muhawara da aka samu ta hujjoji na magabata game da wanda ya fara gina Ka'aba. An samu muhawara saboda dalilai, amma abin da ya fi inganta, wanda ya fara gina Ka'aba shine Annabi Adam alaihi salam. Annabi Adam alladhi assasa kullam min almasjidain, shine wanda ya gina Ka'aba kuma ya gina masallacin Qudus din. To sannan ka lura da abin da Allah ya faɗa linnasi, wato shi ita Ka'aba Allah ya saukar, ya sa an gina ta ne linnasi, don mutane gaba ɗaya. Idan aka ce ga mutane, don mutane gaba ɗaya, kuma kamar yadda Allah madaukake ya faɗa, ya saukar da Ka'aba ɗin a doron ƙasa, wubi'a linnasi, wubi'a linnasi, wanda yana nuna a doron duniya kenan. Wanda wannan shi yake tabbatar maka Ka'abar ba wai ita kaɗai ce Allah madaukake ya yi ta ba. Kalmar cewa linnasi ɗin nan ya'ani alal ardi, Ka'aba ita ce santa na bautar Allah a doron duniya ga dukkan ɗan adam, shine abin da Allah ya faɗa. Li'annahu sabata hunaka, a nan duniya kenan, idan ka hau sama fa, nan ma akwai nasu Ka'aba ɗin. Wato kowace sama tana da Ka'abarta, Ka'aban da Allah ya aje mana a nan doron ƙasa. Shi yasa Allah ya ce wudi'a lin-nasi, wudi'a alal ardi lin-nasi. Ita Ka'aba an saukar da ita ne a doron ƙasa don mutane. Don abin da yasa aka samu wannan, saboda hadisin Anas bin Malik. Akwai hadisin al-Isra wal Mi'raj, tafiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi zuwa sama. Hadisin yana sahihul Bukhari da kuma sahihu Muslim. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewa fa ataina as-samaa as-sabi'ata, muna cikin tafiya sai gashi mun zo sama ta bakwai. Annabi yana tafiya tare da mala'ika Jibrilu. Faƙila, lokacin da muka isa sama ta bakwai sai aka ce man haza, waye yake neman a bashi izini ya shigo? Ƙila sai mala'ika Jibrilu ya ce Jibrilu ne. Ƙila sai aka ce man ma aka, to ai ba kai kadai ka zo ba, da waye kuke tare? Wato kaga sama ɗin nan kai ka ɗauka ƙofa ce za ka kai ta shawagi kawai, ina akwai wato akwai ƙyaure, ba za ka wuce wani guri ba sai an buɗe. Gashi dai idanunka ba sa nuna maka, amma hakika akwai ƙofofi. Waye kuke tare? Ce Muhammadu.
Wa qad ursila ilayhi, har lokaci yayi an aika ya zo. Sai mala'ika Jibril ya ce kware kuwa. To da aka buɗe sama ta bakwai, sai na ji ana ce min marhaban bihi wala ni'mal maji'u ja'a. Wato a sama ta bakwai sai ana cewa maraba da zuwan shi, kai ma dalla da wannan babban bako. Wato ana cewa ma dalla da bako, bakuncin manzon Allah. Fa ataitu ala Ibrahim, ina shiga sama ta bakwai sai ga ni ga Annabi Ibrahim. Kaga shi bayan rasuwar Annabi Ibrahim Allah ya kai shi sama ta bakwai. Fa sallamtu alaihi, da na zo sai ne mai sallama. Fa qala, sai Annabi Ibrahim ya ce marhaban bika min ibnin wa nabiyyin, maraba da zuwanka ga kada kuma annabi. Saboda dan Annabi Ibrahim ne shi Annabi Muhammad, saboda ai yana cikin jikokin Annabi Ismail alaihi salam. Saboda ka shi kansa manzon Allah ɗa ne ga Annabi Ibrahim. Sai ce maraba da zuwan ɗa, maraba da zuwan annabi. Bayan sun gaisa, manzon Allah ya ce farufi ali albaitul ma'mur, kawai sai na ga an ɗaga mun wata Ka'aba da ake kiranta albaitul ma'mur. Wani ɗaki ne wanda ake raya shi, shine albaitul ma'mur. Sai na tambayi mala'ika Jibrilu, na ce wannan fa? Sai ya ce hazal baitul ma'mur, ai wannan shine albaitul ma'mur, yusalli fihi kulla yawmin 70,000 malakin. A kowane yini mala'ika 70,000 suke sallah a wannan Ka'aba ɗin. Idza kharaju lam ya'udu ilaihi ila akhir ma alaihim. Saboda tsananin yawan mala'iku 70,000, idan sun zo sun yi sallah ba za su iya sake dawowa su yi sallah ba, saboda yawan mala'ikun da ke jira su ma su yi sallah. Iyakar dama su kenan ta wuce. A riwaya ta al-Imam Muslim, manzon Allah ya ce summa rufi ali al-baitul ma'mur, aka daga min baitul ma'mur. Fa qultu, sai nace ya Jibrilu, ma haza, menene wannan? Kala, sai mala'ika Jibrilu ya ce haza al-baitul ma'mur, wannan shine al-baitul ma'mur, yadkhuluhu kulla yawmin 70,000 malakin. A kowane yini mala'ika 70,000 suke shiga wannan masallacin. Idza kharaju minhu lam ya'udu fihi akhiru ma alaihim. In sun fita ba su sake dawowa ga wannan gurin saboda yawan mala'iku. Da shine Ibnu Kasir, in ka duba tafsirinsa, Ibnu Kasir ya ce ta'abbaduna fihi, wato abin nufi mala'iku suna bautan Allah a wannan ɗaki Baitul Mamur wanda yake sama ta bakwai. Wa yatufuna, suna dawafi, kama yatufu ahlul ardi bi ka'batihim, yanda mutanen doron duniya suke dawafin Ka'aba, haka waɗanda ke sama ta bakwai suke dawafin Albaitul Ma'mur. Kazalika zakal bait, sannan kuma huwa ka'abatu ahli sama'i sabi'a. Albaitul Ma'mur wato ita ce ka'abar sama ta bakwai. ولهذا وجد إبراهيم الخليل عليه السلام مسندا ظهره إلى البيت المعمور. Saboda haka yasa lokacin da manzon Allah ya shiga sama ta bakwai, a ina ya ga Annabi Ibrahim? Ya gan shi ne yana jingina da Albaitul Ma'mur. Annabi Ibrahim yana zaune ya jingina da ka'abar sama ta bakwai. Me yasa? Ibn Kasir ya ce aljaza'u min jinsil amal, an saka masa daidai aikin shi. Me yasa aka saka mar daidai aiki? Waye gina Ka'aba ta ƙasa? Annabi Ibrahim. Sai Allah ya saka mishi ya kai shi Ka'aba ta sama. Ibn Kasir ya ce wa fi kulli sama'in baitun yata'abbadu fihi ahluha. Kuma ba wai sama ta bakwai kawai ba ne, kowace sama tana da ka'abar da Allah ya aje mata a matsayin santa na ibadarta, za ta fuskanci wannan ne wajen bauta, yusalluna ilaihi. Wallazi fi sama'id dunya, ka'abar da take sama ta ɗaya ita ce ake kira Baitul Izza. Baitul Izza nan ne Allah ya saukar da Alqur'ani kafin aka ƙara saukar da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan cewa Ka'aba akwai a sama yanda take a ƙasa, wannan gaskiya ne. Sannan akwai abu na biyu ma, kowace Ka'aba ɗin a layi ɗaya suke, wanda ya zo cikin hadisai da dama. Waɗannan hadisan da Muhammad Nasiruddin Al-Albani cikin Silsilatu Sahiha hadisin 477 yake magana cewa in ka tattara riwayoyin zaka samu cewa abin yana da asali. Wato Albaitul Ma'mur, Ka'aba sama ta bakwai, da Ka'aba da take sama ta shida, da wacce take sama ta biyar, sama ta huɗu, sama ta uku, sama ta biyu, sama ta ɗaya, ita ce Baitul Izza. Waɗannan ka'abobin gaba ɗayansu a layi ɗaya suke.
Da a ce albaitul ma'mur za ta faɗo, haka za ta faɗo a kan Ka'abar da take doron duniya ɗin nan. A layi guda suke, saiti ɗaya. Waɗanda suka tabbatar da wannan akwai tabi'ai, kamar misali al-Imam Qatada, Ikrima, al-Imam Dhahhak, duk sun tabbatar da haka. Fa innahu masjidun fi samai tahtahu al-Ka'aba bi hiyalil Ka'aba. A layi suke da Ka'aba, inda a ce Ka'abobin nan za su faɗi, za su faɗo ne kan juna. Saboda haka yasa in an ce meye hikimar Ka'aba, Ka'aba ita ce ta zama santa na ibadar 'yan adam. Ya zamanto akwai inda Allah ya zaɓa a fuskanta a bauta mishi. Kaga kenan Ka'aba tana da hikima. Sannan kuma Allah ya mata albarka, ya sanya albarka ma wurin, wanda waɗannan ayoyi da muka karanta suna bayani ne akan albarkan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya ma wannan guri. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗansa daidai, kuma Allah ya gafarta mana kuskure, Allah ya karɓi ibadar mu, Allah ya gafarta ma iyayenmu, Allah madaukake albarka ma zuriyar mu, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa aljanna ta zama makomar mu, Allah ya karɓi duk ibada da muke gabatarwa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.